Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirinmu mai taken tarihin farin jakada a cikin 'yan mintuna. Masu biye da mu suna sanar da cewa wannan shine shirinmu na huɗu a jeren giyan shirin daga farkonsa. A wannan shiri, kamar yadda muka sani, ƙoƙarin fito da tarihin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, tun daga abin da ya shafi tsatsan shi, alaƙan shi da sauran annabawa da manzanni, har zuwa darussa da za mu koya a rayuwansa. A cikin tattaunawanmu a shiri na uku, mun yi bayani akan abin da ya shafi Annabi Ibrahim alaihi salam, ko in ce muna kan bayani ma akan alaƙar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim, ta yadda mun ji ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ta tsatsan, ko za mu ji ta yadda ya fito ta tsatsan Annabi Ismail alaihi salam. A yau za mu tashi a wata gaba mai muhimmanci, wanda ita ce gabar da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi addu'an Allah ta'ala ya tado da annabi a cikin zurriyansa. Wannan kuma yana nuna nagarta da salihancin Annabi Ibrahim alaihi salam, saboda duk wani mutumin kirki a ban ƙasa yana so a ce tsatsan shi da jininsa su ma sun zamto mutanen kirki nagartattu, waɗanda za su biyo hanyar da ya biyo na nagarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani, ya fito ne daga tsatsan Annabi Ibrahim ta hanyar wato Annabi Ismail alaihi salam, ta yadda a nan ne muka ga Annabi Ibrahim alaihi salam ya tsayu da addu'a zuwa ga Ubangiji, yana roƙo Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda Allah ya faɗa mana cikin Alƙur'ani. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya tayar da manzo ko manzanni a cikin tsatsansa wanda za su rinka karanta ma mutane littafin Allah, wato suna sanar da su Alƙur'ani da hadisi, wanda shine ma'ana alkitabu wal hikma. Suna koyar da su Alƙur'ani da sunna, suna koyar da su kuma Allah ya tsarkake su, har da ya roki Allah da cewa, ya Allah, kai ne mabuwayi kuma mai hikima, kamar yadda Annabi Ibrahim ya faɗa a cikin Suratul Baqara, yake cewa: rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Wannan addu'a ce da Annabi Ibrahim ya yi, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki bai kunyata annabinsa Annabi Ibrahim ba alaihi salam, sai ya karɓan masa addu'ansa na wannan addu'o'i da ya masu albarka, sai zanto daga cikin zurriya Annabi Ibrahim aka samu Ismail. Annabi Ismail kuma daga cikin tsatsansa aka samu shugaban halittu sallallahu alaihi wasallama, wanda shine cikamake annabawa da manzanni. Kamar yadda aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, menene farkon al'amarin ka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ce addu'an Annabi Ibrahim, addu'an babana Ibrahim ita ce wannan, cewa rabbana ba'athihim rasulan minhum. Wannan shine farkon al'amarin da ya samar da samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tsatsansa, kamar yadda Imamu Ahmad, Allah ya ji kansa da rahama, ya fitar da hadisi ingantacce a ƙarƙashin wannan. Don haka daga cikin abin da ya zo ya biyo baya, gaban mu ta gaba shine za mu kalli ƙauna da tsananin soyayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yake yi ma Annabi Ibrahim alaihi salam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsananin sa Annabi Ibrahim, yana kuma ƙaunan shi, sannan kuma yana yabansa. Wannan yasa daga cikin da za mu fahimci haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koyar da mu a cikin tahiya da muke cikin sallah. Sallah dai ita ce zuwa fadar Allah, kamar yadda muka sani. Babu matsayin da bawa ke taka a ban ƙasa da ta wuce ta sallah, domin mutum yana tattaunawa ne da ubangijinsa. To a cikin tahiya da muke na sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu nau'in addu'an da za mu rinka yi a tahiya. Addu'a ce wanda salatin da za mu yi masa a tahiya salati ne wanda akwai sunan Annabi Ibrahim alaihi salam a ciki, saboda za mu je ita ce salati ne Ibrahimiyya. Wannan masu daga Annabi Ibrahim aka samu wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu duk lokacin da muka zo yin tahiya mu rinka cewa: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad, ko Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Wannan ƙauna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sanya sunan babansa Annabi Ibrahim a cikin tahiya, kuma ya koyar da mu, mu al'ummarsa da muka fi kowace al'umma daraja daga cikin al'ummomin da suka gabata, mu rinka ambaton Annabi Ibrahim, muna yin salati a gare shi, muna roƙa masa albarkan Allah Maɗaukakin Sarki, wanda wannan ba ƙaramin nasara ba ne da ƙauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna zuwa gare shi. Sannan kuma lokacin da wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, wane ne mafi alkhairi a cikin mutane, a cikin halittu? Wane ne mafi alkhairi a cikin bayin Allah mutane ko a cikin halittu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce da shi, zaka Ibrahim alaihi salam, wanda kake tambayan nan shine Annabi Ibrahim, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ƙaunarsa ga Annabi Ibrahim. Gashi an tambaye shi wanda yake mafi alkhairin mutum, sai ya ce Annabi Ibrahim. Kuma duk ɗan arziki dama yana jinjina ma mahaifinsa, duk ɗa na ƙwarai kuma yakan so ya bi sawun mahaifinsa. Don haka kambamawan Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Annabi Ibrahim yana nuna nagarta da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nuna yadda Allah ya zaɓe shi, yana nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san mutunci, bai san butulci ba, inda bai nuna gashi Annabi sallallahu alaihi ya san matsayinsa a wurin Allah, amma ya ɗauki mahaifinsa ya fifita shi. Wannan ɗabi'a ce mai kyau da ya kamata mu fahimce ta, ɗabi'a ce da ya kamata mu koyi da ita, tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi wannan, ashe a yau da ni da ku tarihi na nuna mana mun fi dacewa da mai riko da irin wannan, domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shayabo ne, su ira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Don haka nan wannan ya ƙara nuna daga cikin soyayyen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wa Annabi Ibrahim alaihi salam shine lokacin da aka haifa masa ɗa. Lokacin da aka haifa masa ɗa, cikin dare fa aka haifi yaron, cikin dare aka haife shi. Washe gari Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitowa sallan asubahi, yana idar da sallah washe gari ya ce, jama'a, an haifa mun ɗa a daren da ya wuce, kuma na raɗa masa suna da sunan babana Annabi Ibrahim. La ilaha illallah. Ku duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna daraja da alfahari da iyayensa. Ko ka san yau a cikin taɓewa ta rayuwa da muke ciki, wani yana kyaman ya nuna mahaifinsa da ya haife shi ga wasu mutane saboda tarkacen wani abun duniya, saboda kawai kila shi yanzu ya samu duniya, maimakon ma ya suturta mahaifin in haka ne, kai ko ba haka ba, ai ya isa alkhairi a nuna daga inda ka fito ka ce ga tsatsanka. Duk wanda bai da asali ai watsatse ne, duk wanda bai da asali ai taɓaɓɓe ne shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alfahari da Annabi Ibrahim alaihi salam, ya ce na sa ma ɗana Ibrahim suna. Shi yasa lokacin ma da Allah ya karɓi rayuwar yaron, tunda bai tsawon rai ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ga yana kuka yana zubar da hawaye. Wanda daga cikin sahabbai ce, hadda kai ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce wannan rahama ce da sabo da yaro, rahama ce da sabo. Muhalli shahid dai shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunar Annabi Ibrahim, yanda ya ce ya raɗa ma nan take washe garin haihuwa ya raɗa mai suna, kuma ya ce na mata mai, bai ce ma na sa mai Ibrahim bai ce babana, sunan babana Ibrahim na sanya masa. To ashe kun ga yan uwa musulmi, daga cikin irin wannan ya nuna cewa an samu hadisi ko daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara yadda a gare cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ku saurara ku jiya ku al'ummata, mutum na farko da za a sanya masa tufafi a ranar alkiyama shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim alaihi salam shi ne na farkon wanda za a sanya ma tufafi ranar alkiyama. Allahu akbar. Wannan kuma sanya masa tufafin nan karramawa ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda a nuna maka kyawun tsatso da asalin da annabin ka ya fito daga gare shi. Wannan hadisi na cewa za a sanya ma halittu asalin, wato Annabi Ibrahim shi da a fara sanya ma tufafi a cikin halittu, wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Yan uwana masu albarka, a cikin wannan takaitacciyar kissa ta Annabi Ibrahim alaihi salam mun samu darussa masu yawan gaske. Na farko, mun koyi tawakkali da dogaro ga Allah, saboda Annabi Ibrahim ya dogara ga Allah, ya ajiye matansa Da ɗansa. Kai ka san zafin mace in ka san darajar mace, ka san zafin ɗa idan ka haifi ɗa, a ce ka bar shi a wurin da ba abinci ba abin sha, ka miƙa al'amari ga Allah. Wannan ba kowa ke iya shi ba sai namijin mumini na gaske. Annabi Ibrahim ya koyar da mu wannan. Mun koyi yin addu'a a cikin kissa Annabi Ibrahim alaihi salam, dan ya fuskanci alƙibla, ya fuskanci Ka'aba, ya roƙi Allah ya amsa mai, kuma Allah ya amsa, ya bashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma daga bisani gashi mun ga albarkan ya gangaro har an bada fiyayyen halitta a cikin tsatsansa, kuma ga fiyayyen halitta da yana alfahari da shi. Da ni da kai yanzu shawara ya rage ga mai shiga rijiya. Amfanin aji don a amfana ne. Tarihi ne amma mai ɗauke da darussa. Dan uwa mai albarka, mu haɗu a darasi na 5 in Allah mai kowa mai kowa ya so. Dan uwanka Umar Shehu Zaria nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.